Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za mu kawo ma wani sabon sharshi na cikin shirin Labarina, inda babu shakka a yanzu haka dai wannan shine karo na farko wanda Al'amin Mai Nasara ya fashe da kuka a cikin gidansa, ko kuma in ce a tsakiyar falo tare da mutane, inda yake zayyana wa mutane abubuwan da suke faruwa game da rayuwarsa, inda yake neman a ba shi shawara ko kuma a neman mai mafita abin da zai faru, inda mahaifiyar Dr. Asiya da kuma mahaifiyar Maryam inda suka sako shi a gaba domin ganin cewa dole fa sai ya saka musu 'ya'ya. Wannan abu ya yi matuƙar ɗaukar hankalin Al'amin Mai Nasara, inda a yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Labarina akan dalilan da Al'amin ya sa ya fashe da kuka da kuma hujjojin da mahaifiyar Dr. Asiya take da shi akan Al'amin da kuma mahaifiyar Maryam. Duka dai za ku ji mu da shi a cikin wannan ƙayataccen shiri mai suna Labarina. Inda a yanzu haka dai sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muka fito da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai suna Duniyar Labarai. To mai sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, sai ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muka taho da shi daga masana'antar Kannywood, daga kuma shahararren wannan shiri mai suna Labarina a yanzu haka. To a yanzu haka dai Al'amin Mai Nasara ya fashe da kuka a gaban ma'aikatansa a tsakiyar falo tare da mutane akan dalilai wasu dalilai guda biyu, inda sauran ma'aikatan nasa suke nuna mai cewa ya haƙuri ya daina kuka, shin me yake damunsa game da abubuwan da suka sani. Haka zalika Al'amin Mai Nasara ya nuna musu abubuwa da yawa da yake damunsa game da rayuwarsa, inda bai taɓa tunanin wannan lamari zai kawo shi ga haka ba, musamman ma wato mahaifiyar Dr. Asiya, inda abubuwan da mahaifiyar Dr. Asiya ta yi masa bai taɓa tunanin haka za ta iya faruwa gare ta ba a yanzu. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. A yanzu haka dai masu sauraro, ƙofa a buɗe take da ku samu damar da za ku bayyana tofa albarkacin bakinku a cikin wannan ƙayataccen shiri mai suna Labarina. Shin masu sauraro, me kuke ganin zai kan iya faruwa a nan gaba a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango? Shin Al'amin zai iya sakin matan nan nasa duka guda biyun, ko kuma dai ba zai sake su guda biyu ba? To masu sauraro, sai mu haɗu a comment section domin jin ra'ayoyinku game da abubuwan da suke faruwa. Ta hanyar comment ɗinku ne muke harhaɗa muku, muke kawo muku sababbin sharshi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu mai suna Duniyar Labarai. To mai sauraro, daga haka haka muka kawo maka To masu sauraro, daga haka haka muka kawo maka ƙarshen wannan ƙayataccen shiri mai suna Labarina, inda a yanzu haka dai a shirye muke domin mu ji ra'ayoyinku game da abubuwan da muke kawo muku a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai suna Duniyar Labarai. Shin me za ku iya cewa game da wannan lamari da yake shirin faruwa a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai?